Wanda ya zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka turo shi dan ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma a cikin Attaura, tuni Attaura ta yi bayanin cewa su a dokar su da aka saukan musu, duk wani malami jibgege mai kiba Allah ya ne masa azaba, in ba a manta ba. Cewar duk wani malami da ya saki jikinsa, wannan fa a cikin Attaura, ba a cikin Alkur'ani ba. Yawa, doka ce ta su Yahudawa da aka sauka musu a cikin Attaura cewa duk malamin da ya saki jikinsa har ya kitse ya yi kiba ya zama jirgege, to Allah yana fishi da wannan siffa. Da kuma shi wannan bawan Allah da ya zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka yi sa'a siffarsa kenan jirgege ne. To shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayarsa, shin ina haɗa ka da Allah, shin a cikin Attaura baka karanta malami mai kiba jirgege Allah yana fishi da kiba ba? Kaga anan ma akwai karatu. Annabi ba karanta Attaura ba, amma ya san komai sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamin Yahudawa sai ya fishi, sai ya ce Allah ma bai saukar da komai ba tun farkon duniya, Allah bai ma saukar wa kowane mutum komai ba. Ya haɗin kuɗin goro har Annabi Musa. Wato saboda tsantsar hassada da ƙiyayya da ƙin Allah ta sa ya take gaskiya, ya ma ƙaryata nasa ma addinin ma gaba ɗaya, gaba ɗaya nasa addinin ya ƙaryata. Saboda haka da ya koma cikin mutanen suke cewa ya za ka yi haka, ka je ka ce Allah bai saukar da komai a kowane annabi ba, ka taɓa ma Annabi Musa kenan. Haka anan ashe kenan duk lokacin da ran mutum ya ɓaci in zai yi magana sai ya taka tsantsan, kada ya je garin neman gira idonsa ya zo ya makance, garin zafin hasada ya zo ya karyata ma gaskiya ɗin gaba ɗaya, tsinci kansa a halaka. Sai ya fara cewa ai baban Kasim ne ya fusatar da ni, shi sa sai ya ce to kuma baban Kasim ya fusatar da kai sai kuma ka zo ka zagi Annabi Musa. To suka tsitsine masa albarka, suka koras, suka ɗora Kaba bin Asharaf a maimakon sa. Kaga shikenan ƙarya ta ƙare, bori ya kasbo ka kenan. To wannan shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya manzo Allah, gaya musu waye saukar da, in Allah bai saukar da alhairi ko wani littafi a kowane mutum a kowa ba, to waye saukar da littafi ga Annabi Musa wanda kun karanta shi, kun san shi, kuna rubuta shi a takaddu? Sai Allah tabaraka wa ta'ala shi to ku sani mu mun yarda da Attaura, Alqur'ani ya yarda da Attaura, ya yarda da Injila, ya yarda da duk annabawa gaba ɗaya. Amma shi kuma wa haza kitabun, wannan wani gagarumin littafi ne, na kira ce littazim, ba wai munakkara ba, wato dan ibhami aka wannan na kira ba, a'a shi wannan littafi gagarumin littafi ne, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, inji Allah, nunul azma ce, mubarakun, abin yi wa albarka ne, Alƙur'ani mai albarka ne, albarkar farko da ƙarshe, ta fili da ta ɓoye, hissan wa ma'anan, Alƙur'ani mai albarka ne. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, kuma Alƙur'ani shi littafi ne mai gaskata duk littattafan da suka zo kafin ya zo. Daman abin da ake nema, mutumin da ya riƙi gaskiya ya zo a ƙarshen lokaci, to kada ya zo ya ce zai ƙaryata waɗanda suka rigaye shi. Alƙur'ani bai zo mana da wannan ba, Musulunci bai zo mana da wannan ba. Kullum Alƙur'ani gaya mana yake ya gaskata annabawa gaba ɗaya, ya gaskata littattafan annabawa gaba ɗaya. To haka ake neman musulmi in ya zo ba da ɓata mutane magabata ba. Alamar cewa mutum ya kama hanyar hallaka, a ga yana ƙaryata magabatan da suka zo suka rayu kafin shi. To Alƙur'ani yana gaskata duk waɗanda suka zo gabansa na annabawa da manzanni da littattafansu. Shine bayna dai walitunzira ummal qura, kuma ya Rasulullahi mun saukan ma da Alƙur'an nan, mun saukar da Ƙur'ani ne dan kai gargaɗi ga uwar alƙaryun duniya gaba ɗaya, ita ce Makka. Makka ita ce uwar alƙaryun duniya a musulunce. Makka ita ce shugaban birnin duk duniya. An gane yayi Ummul Qura, wato an ce Ummul Qura saboda ta jagoranci alƙaryu, ko kuwa saboda darajar da Allah ya mata, duk baƙin duniya, baƙin Allah suna zuwa aikin hajji garin Makka, amma garin ya ɗauke su. Ba kowane gari ne za a yi masa wannan ba, a je a ce an samu abin da za a ci a sha kuma a dawo kaga mutum hamma jikinsa ya canja saboda ƙiba ko kwanciyar hankali, sai Makka. Wani malami ma yana cewa ai ta Makka yadda ka san jani talau haka Allah ya mata, ana shiga cikinta tana da budewa, ana shiga tana da budewa ne, ba a taba cewa an cika ba. Wai mutum ya je ya ce ya rasa yadda zai yi, a'a haka za a je duk shekara ta kira ta Ummul Qura, uwar alƙaryu. Wa man haulaha, Da kuma dan a gargaɗi mutanen Makka. Nan Ummul Qura din ana nufin mutanen Makka ake nufi, da waɗanda garuruwan da suke gefanta. Waɗanne garuruwa ne suke gefanta? Iyaka Jaziratul Arab? A'a, duk garuruwan duniya kaf sun zama haulaha, sun zama gefen Maka. To anan idan aka zo aka yi tafsili, duk da karatun namu baya gudu, kana tuna wani abu ne a karatu sai wani abu ya zo ma kuma. To yanzu da aka ce Maka ita ce uwar alƙarya, malamai sun yi saɓani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. To yanzu Makka ta fi Madina ko Madina ce ta fi Makka? To malamai ahlul zahiri suka ce a Makka ta fi Madina, amma ahlul tahqiqi suka ce Madina ta fi Makka. Ko waɗanne suna da hujjarsu. Me yasa kuka ce Makka ta fi Madina? Suka ce saboda akwai ɗakin Allah a ciki. Ku me yasa kuka ce Madina ta Makka? Saboda manzo Allah yana Madina. Shin ɗakin Allah, Allah ne a ciki? Ba Allah ne a ciki ba. Shi Allah li'annahu kana wala makanu fi azalin lam yahwihi zaman. Ai ba Allah ne a ciki ba. Da aka ce ma Baitullahi ta sharifi ne aka ce ɗakin Allah, girmama ɗakin aka yi, ba wai dan Allah yana ciki ba. Ai akwai naqatullahi, akwai taguwar Allah, hawanta yake, an fahimta ai. To saboda haka, amma inda kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, inda annabi yake kwance yanzu, babu wani guri inda sunan wannan abu guri irin wannan gurin inda annabi yake kwance. Madina ta fi Maka saboda shi manzon Allah ya fi ɗakin Allah. Umar dan Abdul Aziz ma can aka yi masa, ba ka yi wa ɗakin Allah riga ba, irin wannan rigar Ka'aba da ake, ba ka yi mata riga ba? Sai yake cewa ai lauma ɗaya wadda zan sa mumini a baki ta fi mun Ka'aba. Mumini ɗaya ya fi Ka'aba girma. To ya shugaban muminin duniya da lahira, manzan Allah kenan. Sannan idan muka duba a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, watansa 17 yana kallon Baitul Maqdis, ko kallon Ka'abar baya yi. Sai da annabi yake begen a dawo da Ka'aba girmanta da darajarta. Allah ya ce qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mun ga dai ka fi son ka kalli Ka'abar, ka kalli alƙiblar garinku, to mun baka izini kalla alƙiblar garinku. Anan waye belin a kalli Ka'aba? Manzan Allah. Da annabi ya ta kallon Baitul Maqdis, ya fi son Baitul Maqdis, da ba zai juyo ba. Watansa 17 yana kallon Baitul Maqdis, amma juya Ka'abar baya. Kamar kai ka ce lisanul hala anan, tunda kafirai sun nuna ma kiyayya, qalahu wa azahu ɗin nan ko sun cutar da shi, sun fitar da shi, to gaba ɗaya ma Ka'abar ba ruwan mu da ita, inji Allah. Sai da annabi ya belinta. Ashe annabi shi ya dawo da Ka'aba darajarta. Ai lokacin da ya bayyana gumaka ne a ciki, gumaka ne a ciki guda 360 adadin kwanakin shekara suke bauta musu. Sai da manzo Allah ya zo ya fitar da gumakan, ya tsarkake ta. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Abinda muke so mu kawo nan, Makka ita ce mafi kololuwar gari a lokacin da annabi yake garin, amma da ya koma Madina, to Madina ta fi Makka. Irin su la uqsimu bi hadha balad wa anta hillun bi hadha balad, malamai sun yi bayanai a ciki, wato sun fassara in kana zaune a cikin garin, ya Rasulullahi nake rantsuwa da garin, ko kuma wato kai abin halattawa wannan garin ne na dan wani lokaci, don babu wani wanda aka halatta masa cin garin Maka da yaƙi sai manzan Allah ba watan shi ma hantsi. To a taƙaice dai inda annabi yake yanzu shine ƙarshen guri. Zamanu Rasulullahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Ɗaiban nan tafiyayyen halitta manzo Allah ita ce fiyayyen guri. Madinatu khairul khalqi taibatu a azamu bilad ilahi alamina wa abkhamu mahallatu nasrul Mustafa wa junudihi wa ansarihi wa huwa an-nabiyul mu'azzamu fa fiha mamarrun lin-nabi wa maqarruhu biha al-buqatul ulya min al-bayt azamu. Gurin tabbatan gurin inda yake kwance to ya fi duk abin da ake kiransa guri, in dai guri ne to wannan gurin da annabi yake kwance ba kowane guri guri. An gane ai. Yawwa, amma ita ma Makkan da ta samu wannan girma ai dalilin manzan Allah ne. Da Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye matarsa, wato sadakansa da ɗansa Annabi Ismaila, ya ce Allah na ajiye zuri'ata a inda babu gida gaba ba gida baya ba tsiro, Allah ka bayyanar da kaza kaza, yayi addu'a annabin ƙarshen zaman da ya fi kowanne albarka, fata na ya zo nan. Idan ya zo nan to buƙata ta ta biya, gurin ya samu daraja. Da wa ya samu daraja? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ayan Annabi Muhammad ya fa Annabi Ibrahim. Sai dai a cikin lissafi idan ka ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a lissafin annabawa manzanni ulul azam, wanda zai biyo baya shine Annabi Ibrahim alaihi salam, daga nan sai Annabi Musa, daga nan sai a ci gaba da lissafi. A dai abin da muke nufi kacokan, tunda makarantar nan dama mamuninta manufarta mu daɗa fito da girma da daraja, mu ƙara wa kanmu caji, mu yi wa kanmu cajin wato ruhi ya samu wato sabis, mu daɗa sanin girma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Makka tana da girma, Madina tana da girma, amma idan duk ka duba wane ne manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka wa man haulaha, kai gargaɗi ga mutanen Makka ya Rasulullah, wa man haulaha da garuruwan da suke gefen garin Makka. Walladhina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suke imani da ranar lahira. Wato dama yana daga cikin sharaɗin imani, imani da Allah, imani da manzan Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara ta alkhairi da wata. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yana daga cikin sharaɗin imani. Wato a nan sai aka ɗauko ƙarshen imani da ranar lahira. Shi imani yarda da abin da aka gaya maka baka gani ba, baka ga ranar lahira ba, baka ga mala'iku ba, baka ga Allah ba, baka ga annabawa da suka zo suka rayu ba, duk aka ce ma yadda da wannan. Sai abin da yake afkuwan haliya in an zo maganar imani. A yanzu mutum zai iya cewa wallahi ni na yi imani da Allah, shikenan, ba za ka ce ba gaskiya ba ne, ya yadda. Misali tunda ba umarce ka sai ka fasa zuciyarsa ba. Umirna an na'khudha bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Mutum ya ce ai yayi imani da mala'iku abu yayi kyau, na yi imani da annabawa abu yayi kyau, na yi imani da littattafai abu yayi kyau, na yi imani da ranar lahira abu yayi kyau. A inda za a yi tinja tinja, a inda aka jarabi mutum, an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan ita ce haliya kullum. Amma waɗancan da aka lissafa duk ka je ka yi imani, ka yi imani, a inda za a gane kawai ka samu wata badukiya ce ta ƙone ko ta lalace ko ɗanka ko matarka ko wata musiba ko wata ƙiyayya ko wani abu ya zo ya afka ma, jai ba za mu haƙura ba, ai kaza ka to nan kaga za a iya ganewa. Sai kai da aka ce an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi, nan ne gurin jarrabawa ga ɗan adam musulmi ya kula da wannan nukuɗa ta tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, saboda rayuwa a cikin wannan minwalin take. In dai ka rayu za a jarrabe ka, wata rana fari, wata rana baki, wata rana farin ciki, wata rana bakin ciki, wata rana dariya, wata ran kuka. Haka halar Allah take ga halitta, sunnar Allah ce Allah ya ajabawa, wata rana ya bashi, wata rana ya hana shi. In dai ka zo duniya sai ka ga haka, kuma ko me za ka yi, kuma wannan jarrabawar ko musulmi ko ba musulmi ba, ko mumini ko ba mumini ba, in dai ka zo duniya ka rayu kana cikin ɗayan biyu nan, farin ciki ko bakin ciki, samu ko rashin samu. To a inda za a samu tajdidin imanin ka, in abu ya same ka na farin ciki ka tabbatar daga Allah ne, in wani abu ya same ka sabanin haka ka tabbatar daga Allah ne. Wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wadhanki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yabki. Shole Salami sai da ya magana kan wani ya ce da yawa ina tuna wani baiti an faɗe shi kafin in zo, an faɗi wani baiti kafin in zo. Wa azkuru baitan qila qabli, an faɗi baitin kafin zuwa na, fa innahu maqali wa hali, sai na wato gwada wannan baitin sai ya zama maganganuna da kuma irin halina. Ya kamar ka tambaye shi wani baiti aka faɗa kafin ka zo, sai ya ce wani baiti na wato idza kanat al aqdar min malikil mulki, in dai kaddare kaddare daga malikil mulki Allah kenan, malikil mulki kenan, qul allahumma malikal mulki Allah kenan, malikul muluki. Idza kanat al aqdar min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yabki. Lallai muna da jaddadawa kanmu a matsayinmu na musulmai, muna da jaddadawa kanmu a matsayinmu na masu imani. Allah ya ƙara mana imani, cinye jarrabawa a gurin hairihi wa sharrihi. Ka san a hairihi din ba matsala, ko kuwa an tumina bil qadari khairihi, ai a khairihi ba matsala.
Mutum ya fita ya wace wace ya samu shi, ai alhamdulillah, ai wallahi muna da sa'a, ai kaga iyayenmu da kakanninmu dama wallahi jinin mu, ai jinin sa'a ne da kake ganin mana, ai mu jinin samu ne ba ma rasa. To ran da aka zo kwaɗam sai a taɓa ka da bakin, Allah ya kare mu. To a nan ne da wato cin jarabawa take, imani da yarda da kaddara mai ɗaci. An gane yayi, yadda da kaddara mai ɗaci ita ce point ɗin. Amma yadda da kaddara mai daɗi, ai da yawa muna yadda da kaddara mai daɗi, mu dinga fata ma ta zuwa, ta zuwa. A inda matsala take, ran da aka taɓa ka da ɗayan, kuma an dai ka rayu a cikin haka kake. Allah ya ba mu cinye jarabawa. Eh, Allah ya ba mu cinye jarabawa. Kuma ma farko dai kar ma Allah ya jarabe mu. Wala yabtalina Allahu bizayyi wal hawa ko wa naji jami'al mu'minina min ibtila a wani baiti can. Allah ya kada ya jarrabe mu. Kai ba za ka ce ka shirya Allah ya jarrabe ka ba, amma jarrabar sunna ce ta Allah. Shine wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suke imani da ranar lahira, yu'minuna bi. To ko da sun karanta littattafai wanda suka zo kafin zuwan Alqur'ani, sun san gaskiya ne manzan Allah, sun san Alqur'ani gaskiya ne, saboda haka sun yi imani. Musamman Abdullahi dan Salam, ai ya san Attaura, da ya zo ya zama sahabin manzan Allah, ya ce ai shi yanda ya san siffar Annabi Muhammadu ma wallahi bai san siffar ɗansa haka ba. To sun san gaskiya ne Alqur'ani. Wahum ala salatihim yuhafizun, su masu kiyayewa ne a sallarsu, masu kiyayewa ne. Daman da ya ta sallah sai an kiyaye ta. Da Allah tabaraka wa ta'ala yake maganar sallah ko yake maganar darajojin da ya ba mu'mine, cewa qad aflaha almu'minun, hakika mu'mine sun samu rabota. Aflaha, sai ya ce mai allazina fi salatihim khashi'un, wani gurin allazina ala salatihim yuhafizun, masu kiyaye sallah. Allah ya ba mu kiyaye sallah, Allah ya ba mu jin tsoron Allah a cikin sallah, mu san farillanta da sunnoninta da mustahabbanta da makaruhanta da ma abubuwan da suke bata ta, da samun kushuyi a cikin sallah. Domin malam mai Ahadari tun a farko ya ce lissalatu nurun azimun tushriqu bihi qulubul musallina wala yanaluhu illa al-khashi'un, fa iza atayta ila salati fafarriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. Al-ishtigal limaulaka alladhi tusalli liwajhihi shine abun nema. Allah ya ba mu shagaltuwa cikin sallah, mu shagalta da Allah, mu shagalta da jin tsoron Allah. Wannan an yi magana akan sallah. Wannan aya ita muke tattaunawa akan ta. Masu bin mu a wannan karatu na tafsiri, muna tattaunawa ne akan wannan aya, magana cewa wannan littafi Alƙur'ani mai albarka ne. To a cikin haka muke. Idan ba a manta ba, Shehul Islam ya ce Alƙur'ani nan mai yawan albarka ne ga wanda ya imani da shi, amma wanda ku bai imani da Alƙur'ani ba, to Alƙur'anin zai zame masa nikima. Allah ya kare mu. Domin abu ni'ima ake so ya zame ma, ba nikima ba. In an ce ni'ima, abin da yake daɗin, nikima aka san haka. To waɗanda ba su yi imani da shi ba yana zame musu nikima. Shehul Islam ya ce yana daga cikin albarkan nan ta Alƙur'ani wanzuwar duniya, yana daga cikin albarkar Alƙur'ani wanzuwar tsirrai, yana daga cikin albarkar Alƙur'ani ruwan sama, yana daga cikin albarkar Alƙur'ani matuƙar Alƙur'ani yana nan. Amma idan aka ɗauke Alƙur'ani, to daga nan kuma alamun tashin kiyama ya taho, wata iska ce za ta zo sai dukkanin wani mumini ya tafi, ma'ana a ɗauke ran mumini, sai kafirai kawai su za su wanzu. So kenan wanzuwar alheri a duniya matuƙar dawwamar Alƙur'ani. Littafi ne mai albarka. Wannan Alƙur'ani mai albarka ne, yana kiran gama garin mutane gaba ɗaya zuwa ga Ubangiji, yana kiran keɓantattu zuwa sadar da su, yana kiran keɓantattun keɓantuwo wato zuwa tabbatar da su a halara ta Ubangiji. Shehul Islam ya sake cewa wannan Alƙur'ani albarkarsa fa bayyananniya ce. Duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani to zai samu babban lada mai girma. Wanda ya saurari jin karatun Alƙur'ani shi ma zai samu wannan albarka, zai samu wannan alhairi mai yawa. Wato da jinsa, shi Alƙur'ani jinsa kaɗai shi ma alhairi ne. Wanda ya yi riko da Alƙur'ani ya karanta ya yi aiki da shi zai samu gagarumin lada. Shehul Islam ya kawo mana wato labarin wani bawan Allah da ya rasu. Da bawan Allah ya rasu, an je an binne shi. To akwai wani bawan Allah da Allah ya yi masa hijabi a kunnensa, sai ya ji wata ƙara a cikin kabarin wanda aka binne din. Sai yana gurin sai ga wani kare ya fito fit.
Wani bakin kare ya fito, shi karen sai ya magana da shi. Sai da ya magana da shi, shi mutumin sai yake magana da karen: kai, ya aka yi na ganka, na ji wata ƙara a cikin kabarin nan, ya aka yi? Ce ai ni mummunan aiki ne na wannan mamacin, aikinsa ne mummuna, na zo zan gwamu da shi ne, sai wata sura daga cikin surorin Alkur'ani ta zo ta dake ni. Wannan dukan da ka ji ni aka daka, wannan karar da ka ji ni ne wannan kara din, wato mummunan aiki. Wato ashe a nan abin da Shehul Islam yake so ya kawo, ai wato karatun Alkur'anin mutum wanda Allah ya karɓa yana zame masa kariya daga azabar kabari, kariya daga azabar kabari, kariya daga wato gwamuwa da mummunan aiki. Shine abin da ya gaya wannan bawan Allah. Saboda haka shi ce aka kore ni. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya karanci Alkur'ani to yana da hasana 10, wato hasana 10, wato harafi ɗaya hasana 10, wato man ja bil hasanati falahu asharu amsalha. In ka samu hasana ɗaya to za su zama 10. Wannan mun yi bayani a cikin bayanin makarantar Alkur'ani, kowa da matsayinsa. Akwai wanda ma wato harafinsa ɗaya in ya karanta lissafin hasanarsa babu iyaka. Don mun karanta wannan musamman a cikin shari'in da muka yi na tadabburul Qur'ani ra'il ma'akaza a cikin karatukan da aka yi na cikin Ruhul Adab. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da na faɗi wannan hasana ba ana nufin alif lam mim a harafi ɗaya ba, a'a, alif harafi ne mai zaman kansa, lam harafi ne mai zaman kansa, mim harafi ne mai zaman kansa. Kuma wannan hadisi ne wanda mun yi bayanin sa, a Imam Tirmizi ne ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba ta 2835. Yana daga cikin albarkar Alkur'ani da Allah ya ba manzan Allah Alkur'ani gagarau. Sai wani mai gasa da manzan Allah wanda ake kira Musailamatul Kazzab, in ba a manta ba, shi ma ya yi takarar gasa ga manzan Allah, har yana turo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sahabbansa na ƙarya, wato sahabban Musailamatul Kazzab. Ya samu mabiya na ƙarya waɗanda suka ɗaure wa ƙarya gindi, har ya turo wasu mutane gurin manzan Allah cewar wai a ga sayyidina Rasulullah daga Musailama ma'aikin Allah in ji shi zuwa Muhammadu Rasulullah, wai ƙasa tsakaninsa da manzan Allah ne a raba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kallo waɗannan yan aike ya ce yanzu ku kun yarda annabi ne? Suka ce amma abin da ake faɗa ɗin da ya akan sa muke. Sai ce to da ba dan ba a kashe yan aike ba da na sa an daka ku, da na sa an dake ku. Ana fata a fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa Musailama suna Musailamatul Kazzab, sunansa Musailama maƙaryaci. Da suka koma suka gaya wa Musailama abin da manzo Allah ya faɗa, sai suke gaya Musailama din cewa manzo Allah ana saukan masa da Alqur'ani, shine shi ma ya kwaikwayi Alqur'ani da inna a ɗaya, wato ina ɗaya kal jawahir maimakon ina ɗaya kal kausar. Da yake cewa salli rabbika wa jahir. Duk mun yi magana a satin da ya gabata. Abin da yasa ɗorawa muke so mu, saboda magana ce ta Alqur'ani. Saboda haka Musailama Allah ya kunyata shi. An ce annabi yana wa yara addu'a in ba su da lafiya samu lafiya, shin an kawo musu yara ya musu surkulle, dan ba addu'a za mu ce ba, in ya musu surkulle sai su mutu. Annabi yana addu'a cikin rijiya mai zartsi ta zama ruwan daɗi, shi ma sai a gaya masa, sai ya zo ya ce ina rijiyar, ya tofa masa tsiya ko idan ya tofa masa sai rijiyar ma ta kafe. Idan yaro yana da kora annabi ya shafa kansa sai kan ya warke a samu gashi mai kyau, shi kuma ya shafa kan shi ruruce kan ya mutu, yaron ya zo ya mutu, tunda daman ƙarya yake yi shi Musailama kenan. Ma'ana dai Allah ya kunyata shi, ya yi fata-fata shi, saboda ba a taɓa manzon Allah a gama lafiya. Shi manzon Allah abinda za ka yi gama lafiya, ka nufaci halarar annabi da kyakkyawar manufa da soyayya da ƙauna da salati da girmamawa. Kar ka ji ana girmama annabi ka ce wai ana kai shi inda Allah bai kai shi ba. Kai ka san inda Allah ya kai shi? Abinda aka hana ka gaya manzon Allah abu biyu ne rak: kar ka ce manzon Allah Allah, kar ka ce manzon Allah dan Allah. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne. Amma duk abin da zaka danganta na girman manzon Allah, gaya masa ya wuce nan, ba ma ka kai ba. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashi al-kufra. Idan ka ce shi manzo Allah bawan Allah ne, shugaban halitta ne, danganta masa duk girma, kar kai tsammanin ka zaka kafarta, ba za ka kafarta ba. La taktashi al-idra, kar kai tsammanin wuce makaɗi da rawa, babu maka wuce makaɗi ba ma ka ga makaɗin ba ma tukuna, ballantana ka je kusa da shi. Saboda haka Allah ya kunyata Musailamatul Kazzab. Ko Musailamatul Kazzab nan sai ya zamana wato a yaƙin Bani Yamama inda Sayyidina Abubakar ya dora da ya halifanci, a nan aka kaddamar masa da aiki.
Ya zamana Wahashi wanda ya yi ajalin shahadar Sayyidina Hamza, to bayan wafatin Sayyidina Hamza din ya musulunta shi Wahashi, kuma shi ne ya sake wa musulunci kuma aiki, ya kaddama wa da Musailamatul Kazzab. Ito Islamu di ya karanta mana wannan. Ya ci gaba, mun ci gaba da duba wannan tafsiri, muna shafi na 229 a cikin sifili na biyu a cikin fi riyadu tafsiri, tafsirin nan na Maulana Shehu Ibrahim Nyass. Dole Salam ya ce musaddiqul ladhi bayna yadayhi, masu dubawa sai su duba. Shi Alqur'ani mai gaskatawa ne ga littattafan da suka zo kafin shi. Anzala ala nabi sallallahu alaihi wasallama fi muddati 23 sana. Alqur'ani Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin adadin shekaru 23. Wa kullama nazala da ayatun, duk lokacin da aya ta sauka, katabuha, sahabbai suna rubuta ta ne alal ahjari, akan duwatsu ko a jikin ganyen bishiya ko a jikin kasusuwa. Wa ma jumi alqur'anu, ba a tattara alqur'ani complete gaba ɗaya a zamanin manzon Allah ba. Za a zo wani karatu kuma mai zaman kansa. Ba a haɗa alqur'ani gaba ɗayansa a zamanin Sayyidina Rasulullahi ba. Hafizal qur'ana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama tis'atun min ashabi. A zamanin manzan Allah waɗanda suka haddace alqur'ani iyaka mutane tara kaɗai a zamanin Sayyidina Rasulullahi su ne suka haddace alqur'ani, mutum tara. Saboda wani asirari kuma anan, wani asirari ne anan. Falamma tuwfiya Rasulu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ko aka karɓi ran manzan Allah, da aka karɓi ran manzan Allah bayan Sayyidina Abubakar ya zama halifa, wa gaza Abubakar al-Yamama, Sayyidina Abubakar sai ya ɗaura ɗamara. Akwai waɗanda suka ce su sun yadda za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya ce to ban ga ta zama ba, sabon aiki ya bayyana. Sannan wancan mai da'awar annabta Musailama ɗin nan, sai na Abubakar shi ma ya ɗaura ɗamarar yaƙi da shi, sai ya yaƙe shi. Sai na Abubakar ta nan ya faro. Sai na Abubakar wato shi wannan wato ya tafi yaƙin Bani Yamama ɗin nan. Da aka je wannan yaƙi an fafata amma an samu nasara. To sai ya zama na sahabban da suka haddace Alƙur'ani a cikin sahabban manzan Allah da wanda suka haddace wasu ayoyi da wasu surori sun yi shahada. To wannan da suka yi shahada, to kaga wani abu zai bayyana. A ƙyale sauran waɗanda suka haddace nan gaba su zo ba sa duniya, ai ko da ba a je yaƙi ba ai za zama ba sa nan. Tunda ɗan adam kullu nafsin za'iqatul mauti. To saboda haka wannan shahada da makaranta suka yi a Bani Yamama ita ta sa Sayyidina Umar cikin wani tunani, kuma sai ta canza wa Sayyidina Umar tunani. Ma bar abin a haka, duk da dai Annabi haɗa Alƙur'ani ba, yaya za a yi? To daman dai kar a manta shi Sayyidina Umaru, Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama shi da samun tunani, yayi tunanin abu ma Allah ya ce to a maimakon tunanin ka kaza. Akwai muwafaqatu Umara da yawa a cikin Alƙur'ani, irin su wata khizu min maqami Ibrahim musalla ko wata khazu min maqami Ibrahim musalla, yana daga cikin muwafaqatu Umar. Irin su fatabarakallahu ahsanul khaliqin, na'am, yana daga cikin muwafaqatu Umar. Yana daga cikin muwafaqat, abin da kira muwafaqat, abin da Sayyidina Umar ya riya, ya tunani ko ya bayani, sai Allah ya ce wannan abin nassi ne. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin tana nan. Irin su asa rabbuhu inda law kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin har zuwa wa abkara ɗin nan, duka yana daga cikin muwafaqat Umar. Magana hijabi yana daga cikin muwafaqat Umar. To saboda haka Sayyidina Umar wannan dai muwafaqa din da yake yi, sai ya riya cewa ya kamata a rubuta Qur'ani, ya kamata a tattara Alqur'ani. Kaga wannan ya kawo wani abu wanda Annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba, amma kuma babu inda aka hana. Ka karatu zai fito, an gane yayi abinda karatun nan zai fito mana mazmuni ne. Allah gafarta malam musulmi mai la ilaha illallah musulmi muke ganin sa. Idan da kana da wani ra'ayin kana ganin ana yin wani abu, kana ta cewa Annabi bai yi ba kaza, abinda shari'a ta je mana Annabi ya hana, cewar Annabi ya hana shine, amma Annabi bai yi ba, ba umarnin addini bane wannan. Annabi bai yi ba ba hujja ba shi. Manzo Allah bai tattara Alqur'ani ba, Bai tattara ba. Sai na Umar ya ga cewar makarantar Alkur'ani za su bar duniya, lalle a ɗauki mataki a tattara Alkur'ani. Ya zo ya ga Sayyidina Abubakar, gaskiya ya kai halifatu Rasulullah, irin wannan abin da ake afkuwa na rasuwar makarantar Alkur'ani, ina ganin fa akwai matsala, ina ganin fa akwai matsala, ya kamata a tattara Alkur'ani. Sayyidina Abubakar ya ce, wai ni in tattara Qur'ani? Ai da wannan maganar da kake gaya mun, ka ɗora mun duwatsun ƙasar Makka gaba ɗaya a kaina shine mafi sauƙi. Abin da annabi ba, sai na Umar yana cewa wallahi alhairi ne, wallahi alhairi ne, ya ce ba zan yadda ba. Ana nan ana nan sai Allah ya haska zuciyar Sayyidina Abubakar. Dama haka al'amari yake. Kaga anan karatu ne, in an fito da wani abu na ci gaban addini, ci gaban addini Alqur'ani, ci gaban addini lamarin Sayyidina Rasulullah, ci gaban addini duk abin da zai ɗabbaka addini a zamanin annabi ai ba, to sai a duba me zai haifar, raya abin zai ko inda rasin abin zai kawo. Kaga anan tattara Alqur'ani zai zo, tafsirin Qur'ani nan da muke yanzu da mai jan baki a zamanin annabi duk ba ai ba, ko a azumi ko ba azumi ba, ai duk ba za ka ji sai na Rasulullah ya zauna an ja baki ya fassara, ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ba, duk ba ai ba. To amma raya shi ake. To tun da ka zo magana ko raya Alqur'ani, to raya mai Alqur'ani ita ce a hannu. Domin dan ka je lahira da Alqur'ani cikin teku, amma baka da manzo Allah, ka faɗi, ka faɗi. Mun ga waɗanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama har suka bar duniya ba su haddace Alqur'ani ba, wasu ma ko sallah ba su yi ba, kuma sun rayu da Annabi. Ala sabil misali, sai da Khadija, sura nawa ta haddace? Sai da Khadija azumi nawa ta yi? Ba ta yi ba. Sallah raka'a nawa ta yi? Ba ta yi ba. Amma ta rayu da manzo Allah, saboda a lokacin abu bai sauka ba. Saboda haka ala halin Annabi shine gaba, daga Allah sai manzon Allah. Muna faɗa muna maimaitawa, a lamarin addinin nan da muke ciki na musulunci, daga Allah sai manzon Allah. In ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, to duk abin da ya biyo baya ka samu zai taimaka maka. Domin shi Alqur'ani shi ma girmama manzon Allah aka yi shi. Shi Alqur'ani wata mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Shin Annabi Muhammadu guda nawa ne? Guda ɗaya ne. Mu'jizozin manzon Allah guda nawa ne? La tu'addu wa la tusa. Wata adadu ayil Mustafa laysa nafiyan wa laysa ushairar ushiri ma fi sahaif. Alqur'ani yana daga cikin mu'jizar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amma babbar, amma Annabi ya fita. Domin da bai fita ba, shi za a ba ita ba ita za a ba shi, shi ita za a ba shi ba ita za a ba shi za a ba ita ba. Amma Alqur'ani ba shi akai. Almukarramu bil Qur'anil aziz, almu'jiza almustamirra ala taqubis sinin. Idan ka zo lissafin mu'jiza Alqur'ani ɗaya, sai ka zo a cikin Alqur'ani akwai Isra'i, akwai Miraji, a cikin mu'jizar manzo Allah akwai dagewar wata, a cikin mu'jizar manzo Allah akwai kututturen dabino, wani hadisi ne, akwai tasbihin tsakuwa, akwai ainihin magana bishiyoyi, akwai maganar raƙumi, akwai maganar barewa, akwai maganar yankanken damo. Kai wata ta da ayil Mustafa laysa nafi'an. Na fata fahimta. To saboda haka Sayyidina Abubakar shi ba zai hada ba. Sayyidina Umar yana ta lallamin Sayyidina Abubakar, yana cewa wallahi hada Alqur'ani alheri ne. Har Sayyidina Abubakar Allah ya haska masa. A nan a cikin al'umma musulmai duk abin da ga ana yi da ka kafirta, ka ce bid'a shirka, a ƙarshe ka gano kai abin nan ko alheri ne. Yanzu a baya lokacin da ake harkar maulidi, wasu na cewa bid'a kaza kaza, sai wani na daga baya ce kai taruwan nan fa da ake a girmama Annabi gaskiya fa akwai alheri. To ka fito ka janye ba ka ji kunya ba. Sai na Abubakar janye waye da ya ce ba zai ba, Annabi bai ba kaza kaza, da ƙarshe ce kai Umar wallahi na yadda. To yanzu mutumin da Turawa sun zo sun yaƙi tunaninmu, Turawan nan na mulkin mallaka na France ne ko na Ingila ne ko na ina ne, sun yaƙi tunaninmu, sun zo mutuncin abu su ta bayyanawa, su ta bayyanawa. Shi ma Bature a ra'ayinsa in ya zo da abu ko ba daidai bane ya ta maimaita mashi a media, social media da media mai yancin da waye, ya ta bayyana ma har sai ka yadda. Kuma waɗannan abubuwan a yanzu akwai abubuwan da mutane ba su yadda gaskiya ba ne, amma ana ta maimaita musu har sai sun yadda gaskiya ne. To yawan maimaita abu yana sawa ɗan adam ya ji abin yana da mahimmanci. To zamani ne na yawan maimaita abu. To yawan maimaita wa mutane darajar manzan Allah ita ce a hannu a yanzu. A taro akan abu, wai taron mutane shi zai gane abun nan mai daraja ne, to mu taru a manzan Allah.
A taru a kashe kuɗi a al'amari, a yi hidima, ita ke gane abu yana daraja. Mu taru a Alƙur'ani saboda littafin manzan Allah ne. Na fata fahimta. Mu taru, me ake Alƙur'ani ake sauka, mu taru manzan Allah muke bayyanawa. Wannan shine hikimar maulidi. Da in ba ka yi wannan, ita ce hikimar mu. In ka je ka ga wani abu a gurin maulidi na barna, kar ka ce haka maulidi yake. Shi ma cikin Qur'ani akwai waɗanda suke fakewa su yi barna. Wal Qur'anu hujjatul laka aw alayka. Ko ba sa ba yin barna da shi? Duk wani abu na kirki ana fakewa ya barna da shi. To saboda haka hikimar maulidi, kar ka ce annabi bai ba, annabi ya hana shine. Ko da yake ba amma daina wannan jayayya. A shekarun baya har ambasadan Saudiya da kansa zai da je har Madinatu Kaula, Madinatu Kaula, ambasadan Saudiya su da kansu suke cewa irin zafafan ra'ayoyin nan ya kamata a janye su. To hikimar bayyana lamarin manzan Allah da hikimar bayyana Alƙur'anin nan da rubuta shi, sai na Umar ne ya fara kawo magana Alƙur'ani, sai na Bakar ce bai yadda ba. Daga ƙarshe zuciya ta haska masa, Allah ya haska masa a zuciyarsa. An gane? To shikenan, sai na Abubakar ya yarda. To daga nan sai ina? Sai a nemo sakataren rubutun wahayi. Shine Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit shi yake rubuta manzo Allah Alƙur'ani. In an yi Alƙur'ani shi yake rubuta. Sai aka ce a nemo Zaid bin Sabit, saurayi ne haziki, masani. Kaga anan za a baiwa mai haƙƙi haƙƙi. Anan ana nuna mana karatu, ana nuna mana ilimi, ana nuna mana rayuwa. Duk abin da za a yi haɗaka ake na jama'a. Kaka ce kai kaɗai ne ka iya komai, ba ka iya komai ba. Duk abin da za ka ce kai kaɗai ne ka iya, wallahi tallahi wata rana ba kai. Dolan ka kira wannan, ka ba wannan, ka ba wannan, ka ba wannan. Kamar yadda kake ganin dai tsarin gudanar da gwamnati, federal government ce, state government ce, local government ce, ai abubuwa ne da yawa. A wannan ya riƙe mana kaza, wannan ya riƙe mana kaza, wannan ya riƙe mana kaza. To haka lamarin addini yake. Duk wani abu a cikin lamarin manzo Allah ya koya a cikin sabon manzo Allah. Saboda haka aka kira Zaid dan Sabita, aka ce Qur'ani muke so a tattara. Kaga yadda mahaddata suke rasuwa. Sai ce ni rubuta Qur'ani wallahi ba zai yiwu ba, gara ku dora mun duwatsun Tihama gaba ɗaya a kaina. Sai na Abubakar yana yi hankuri, ni ma da haka nake, ni ma da haka na tirje. Yanzu mun sake maimaitawa, duk abin da da ba gane ba sai gano yana da amfani. Kar ka ce ka ji kunya. Yanzu dan da ba sa maulidi ba su gane, kar su ce wai kunya suka ji ba. Mu ba wani gori. Kai ma da ka fahimta a farkon, ai da ka san za ka yi haka, ai ba naka bane. Sai na Bakari na cewa da Zaidu dan Sabiti, ka zo ka yi rubutu. Na a'a, ni wallahi ba zan yi ba. Ni da a ce kun yi rubutun Qur'anin nan, gara ku dora mun duwatsun Maka a kaina. Wannan ba dishe bara ne yake gaya mana wannan. Yace ni ba zan yi ba, gara ku dora mini maganar wato duwatsun Maka gaba ɗaya. Daga ƙarshe dai shi ma dai Allah sai ya haska zuciyar tasa. An gane ai? Shine fa aka sama lahu shaykhani, sai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ci gaba da rantsewa. Wato shi wannan sahabi, ya ma sunansa? Ya ma sunansa? Zaid bin Sabit. Ina sane wallahi. Sunansa Zaid bin Sabit. Shi wancan karatu da muke na surori keɓantattu wanda ake maganar auren manzan Allah da Sayyida Zainabu, shi mijin Zainabu a farko ya sunansa? Eh, Zaidu dan Harisa. Wancan Zaidu dan Harisa, domin mutane suna samun wato rikicewa akan waɗannan sabon. Shi wancan Zaidu dan Harisa, wannan kuma mai tattaro Alƙur'ani, marubuci, sakataren manzo Allah, ya sunansa? Zaid bin Thabit. Masanin ilimin rabon gado ne fa'iki. Zaid dan Sabitu. Shi wancan Zaid bin Harisa. An gane? Yawwa. Saboda haka suka kirawo shi, ya ce ba zai yi ba, suka dangaren tsaye masa da Allah. Shine fa aka sama lahu shaykhani. In ga an ce shaykhani, an yi shiru a cikin sahabban manzan Allah, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ake nufi. In ka ji malamin hadisi ya ce rawahu shaykhani, to ba Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar bane, Bukhari da Muslimun. An gane ai? Idan ka ji mu yanzu a cikin almajiran Shehu Ibrahim mun ce shaykhani, wani almajirin Shehu Ibrahim ne a Mauritania. An gane ko? Yawa. To wannan shaykhani, yusamiru shaykhani wala wasalu mubtazal ɗin nan da Shehu Islam yake faɗa, yusamiru shaykhan kana Rasulullahi fil baiti hadirin yusamiru shaykhani.
Yace da naje Madina sai ga kabarin manzo Allah, ga kabarin Sayyidina Abubakar, ga kabarin Sayyidina Umar. Wallahi sai nake ganin ga annabi a ɗaki, kai ka ce ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar hira suke da manzon Allah. Su ne shekana anan suka dinga rantsewa Zaidu dan Sabitu hatta nawwara Allahu qalbahu, har sai da shi ma Allah ya haska masa zuciyarsa. Anan ya kai al'ummar musulmi, in mun zauna a gurin maulidin manzon Allah, da a can baka yadda ba an ce ba kyau waye waye, muna zauna muna faɗar girma na sayyidina Rasulullah da mu'jizinsa. Me muke a gurin? Muna faɗar haihuwarsa, ko muna faɗar danginsa, muna faɗar garin da aka haife shi, muna faɗar sunan mahaifiyarsa, muna faɗar sunan mahaifinsa, muna faɗar ran da aka haife shi, muna faɗar Soyayyatul Asalamiya ta shayar da shi, muna faɗar Umma Aimana ta shayar da shi, muna faɗar Halimatu Sadiya ta shayar da shi, muna faɗar Abdulmutallib ya karɓe shi, muna faɗar sai da Amina ta karɓe shi, sun tafi ziyara a Madina. Na'am, ita da Umma Aimana, ita da Umma Aimana bayan sun dawo daga Madina, unguwar Banin Najjar, daga unguwar Banin Najjar sai da Amina ta yi wafati a Abuwa. Abinda muke karanta kenan a gurin maulidin manzon Allah. Sannan Umma Aimana ta dawo da shi, shikenan sai wa ya karɓe shi? Sai Abdul Muttalib ya karɓi Sayyidina Rasulullahi. Da ya karɓe shi yayi shekara 2 a hannunsa, yayi wafati. Daga nan sai Abi Talib ya karɓi manzon Allah. Yana ɗan shekara 9 aka yi tafiya da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama izuwa ina? Izuwa Basara. Waye ya gan shi? Rahib Bahira ya ce a dawo da manzon Allah. Ko yana ɗan shekara 12. Sai mu karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da gaskiya, ya taso da amana, ya taso da tawaru, ya taso da kunya. Annabi ya yi kiwon dabobi, haka za mu ta faɗa. Wannan amana ta sa sai da Khadija ta ji labarin amana, har ta haɗa shi da wani kadimin ta wanda ake kiransa Maisara. Aka tafi aka je aka yi fatauci. A ina aka je fataucin? Garin da aka yi fataucin ma sai an gaya ma a gurin maulidin Annabi. Ƙasar Sham aka samo riba mai yawa. Daga nan sai da Khadija ta aure shi, amma yana da shekarun haihuwa shekara 25, ita tana da shekara 40. Sai mu dinga wannan shine abin da ake a maulidi. In akwai abin da yake kuma ba shari'a ba a nan sai a ci. Shine hikimar haka. Shine hikimar haka. A zuwa ta lissafa ma girma da asaru, a gaya ma labarin matayensa, a gaya ma labarin yayayensa, a gaya ma labarin sahabbai, a gaya ma hatta lokacin da yake garu Hira'in ya je yana yin halwa, waye zo masa? Jibrilu. Bigari Hira'in kar atadu risalatun min Allah ma ama ja'ahu mutakifa. Taron da muke mu gaya mutane, wasu yanzu inda ba dan dalilin rediyo kuka zaba, wani a shekara 5 bai ɗau littafi ya je gaban malami ya durƙusa biya masa tsarki da alwala ba. Za ka samu wannan a ƙasar Hausa ma da ake da'awar addinin. A ƙasar Hausa da ake da'awar addini, musamman arewa, ka san yi Bahaushe gani ke ma addinin musulunci kamar nasa ne. In wata kabila sai ta kabila ne, kai ma kabila ne, Allah ga mata malam. To amma yanzu a ƙasar Hausa da ake da'awa a Kano nan, za ka samu mutumin da ya shafi shekara 5 bai ɗau littafi ya je gaban malami ya durƙusa a biya masa tsarki da alwala da sallah ba ko ruwa mai tsarki. Wannan abin tabbatacce ne da nake gaya muku. To ka zo baka san addini ba, to inda in ba da tara al'umma ko a nashar abin a miziya, social media, media mai yanci da sauransu, ina za ka ji labarin? Wani ina ruwansa? Wani aka ce a wani wata aka haifa annabi, ba dan gudunmawa irin ta Shehu Ibrahim ba, wallahi tallahi wani watan Rabiul Awwal zai zo ya fita bai san a watan aka haifa annabi ba. Amma hikima da karfafawa da hidima ta bayin Allah sai ya zama ko mutum baya maulidi, in watan Rabiul Awwal ya kama, wallahi ya sani, wallahi ya sani. In ɗan kasuwa ne mai sayar da biskit, mai sayar da taliya, mai sayar da shinkafa, mai sayar da alewa dabino, wallahi ya sani. Wanda ma baya zo ce zai watan kaza ya zo, tunda ka gane shikenan. Musamman 12 ga Rabiul Awwal ta zo a ce ana hutu na federaliya, 12 ga Rabiul Awwal federal government ta ce ta yi hutu gaba ɗaya, me haihuwar Annabi Muhammadu. Ce wai ka ga Shehu Ibrahim ne ya gaya wa Tafawa Balewa, ku sa hutu a gane Annabi Muhammadu ran 12 ga Rabiul Awwal kafin. Ba ruwanmu da magana kaulanin malamai ko wai wasu masu ce a Ramadana aka haife shi, wai akwai kaulani. Ku je ku riƙe kaulaninku. Mu a Rabiul Awwal muka samu. Yawa, duk a kawalan da za a yi mun je, ku je ku riƙe a kawalanku. Mu dai mun canki Rabiul Awwal kawai. Yawa, a Rabiul Awwal muka canka, ka je riƙe kaulaninka. Kuma yanzu dan ka zo ka ce ma ai wasu malamai sun ce a Ramadana aka haifa Annabi, wani bai taɓa jin wannan labarin ba, wani bai taɓa jin labarin ba. An gane ai. Yawa, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a haku ai ta maimaitawa, ai rashin maimaitawa ne har a ce wani ya gaya manzon Allah munanan maganganu baƙaƙe.
Ba a taɓa yi ba, ka ji har mutum yana so ya ba wannan abin kariya. Ka san darajar annabi ko malam? Ka san darajar har wai kariya, wai ai watakila wai ana nema wannan mutum gaskiya. To da kake nan waye taɓa yin wannan? Shikenan yanzu ya zo shine wato waliyin waliyan gaba ɗaya ma, duk gaba ɗaya duk mutane tun daga shekarun nan 1400 duk sun yi addini a gaibu, babu a barna. Yanzu an gano wani abu, Allah ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya haƙu. Saboda haka aka tattara alqur'ani mu'jizar annabi, wato kariya ga mu'jizar
sallallahu alaihi wasallam.
Kun gane abin da nake nufi kuwa? A yau Allah wata malam, shugaban taron ya riko takalmin shugaban, kai masa takalminsa zai ba buɗa za a yi ba. Me yasa aka buɗa wanda ya riko takalmin uban taro, shugaban taro, taro ya taro ba hanya, sai ga wani ya ɗauko takalmin shugaban taron, kuma shugaban taron yana tsakiyar taron, da ba dama ka wuce, ce takalmin babban bako zan kai. Za a baka hanya ko ba za a baka hanya ba? Albarkar takalmin babban bako. Takalmin na waye? Na babban bako ne. Alƙur'ani mu'jizar waye? To ashe ko ba zai fi annabi ba. Ina fata a fahimci karatun nan. Yawwa, ka girmama alƙur'ani matuƙa saboda mu'jizar manzan Allah ce. Domin da bai zo ba da baka same shi ba, kai dai ba za a baka ba. Da ba turo shekara nawa duniya ta ba ka Qur'ani ba, sai da me shi ya zo. To ana girmama alƙur'ani ne ka ga annabi ta cikinsa. Kar ka zo ka ce wai ka duba Qur'ani ka yi duban dubarudu. Iya fahimta ta abin yana da nauyi, ban ga yadda aka ce a zo annabi ba. To nuna yadda aka ce kuma ki. A gaya ma qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Fattabi'uni yuhibbukumullahu. Ku bi ni Allah zai so ku. To in Allah ya so ku, in Allah ya so ku, ai annabi ya so ku. Biyayyar annabi soyayya ce. Sannan qul in kana aba'ukum ɗin nan ta cikin suratul Tauba, ahabba fa ta ce soyayyar annabi shi soyayyar manzan Allah ce, wanda rayuwar duniya gaba ɗaya akan soyayya ka dora ta. Dole ne ka duba, dole ne ka duba ka ce ba ga ƙaunar annabi ba, saboda ba za a nuna ma ita ba, ai cike take da ita. Mu tun daga alam tara kaifa muka gani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, zuwa suka yi za su taba garin annabi, Allah ya fata fata da su. A kiyayyar garin annabi ba suka yi, Allah ya raga raga da su. Tun daga tabbat yada abi lahabin wa tabba, me Abu Lahab yayi aka yi fata fata da shi, kiyayya kiyayya da soyayya, ai a cikin ta soyayya take, da soyayya da ba ya masa haka ba, kiyayya aka yi masa fata fata. Duk labaran annabawa da ake yi da mutanensu da aka hallaka su, Fir'auna me yayi wa annabi Musa ba kiyayya ba? Da soyayya ya aida. To ai so ake a nuna maka ce annabi zaka bi kaso. Wannan shine karatu. Sai ka ce ba ga ai daman hankali shine mai gani. Eh, wani ya zo Kano bai ga mota ba. Eh, haka suka ce, wai hankali shine mai gani. Wani ya zo Kano bai ga mota ba, mu kuma sai mu canja, hankali shine mai gani. Wani ya zo Kano bai ga adaidaita sahu ba. A kara makalla. Wani ya zo Kano bai ga babur adaidaita sahu ba. Saboda haka alqur'ani abin girmamawa ne saboda sayyidina Rasulullah. Shi fa manzon Allah. Kar karatun ma bai tsaya haka. Dama anan dai muka fi ƙarfi ko? Duk abin da kake ganin ka fifita sama da manzon Allah, in dai ba Allah ba wallahi ka faɗo. Domin za ka zo in za a shiga musulunci sha ce ne ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da za ka zo saboda kishinka da ɗakin Allah ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ce na ga wasu suna ta girmama Qur'ani sosai kullum, ni ban ga suna taro saboda girmama sayyidina Rasulullah ba. Ni ina ganin Qur'anin nan ya fi annabi Muhammadu. Ni dai abin da zan faɗa, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna alqur'ana kitabullah. In ya mutu haka musulmi ne? Kafiri ne. Muhammadu Rasulullahi na ake nema. Tukuna wani abu ya goyi baya. Ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, in ya zo ma mota ta buge. Tare ku da girman Alkur'ani, tare ku da girman Ka'aba. Ya an gane? Yawa, kaji yanda aka nemi Zaidu dan Sabitu a zuwa tattara Alkur'ani.
Shine fa qabila minhuma, shikenan sai ya karɓa. Yanzu Zaid dan Sabit ya yadda za a tattara Alqur'ani, ya yadda. To inda za a zo a tattara din za a yi magana, lokacin mu yayi, sai a mana haƙuri sai sati na gaba, ko ba haka ba? Tunda abu ne na lokaci. Yawa, Allah ya ba mu albarkar manzo Allah, Allah ya ba mu albarkar Alqur'ani, Allah ya ba mu fahimtarsa, Allah ya ƙara ba mu fahimtarsa. Wannan gudunmawa da Shehul Islam ya mana a cikin Alqur'ani, mun ba da hadiyar wannan zama a ruhinsa, a ruhin Shehul Islam. Kai mai kallon mu ko wanda zai saurare mu, ga lambar waya nan. Idan kana da buƙatar tambaya cikin abin da ka ji, ko mun yi sabatar baki ko mun yi kuskure, kana da shawara, kakka ja gefe kai wato gunaguni, kar kai gunaguni, kar kai gunguni. Mu mun baka amana kanmu, gyara mana. Ko ba malamai ba ne? Yawa, baka gyara mana in kana da buƙatar gyara. In ka ji shawara, ba mu shawara. Kai mai kallon mu da wanda zai saurare mu a duniya, ba mu shawara. Mu almajirai ne, ba mu iya ba. Kar ka koma gefe kai kunkuni, sai ta cuce ka wannan kunkunin. Ga lambar waya nan mun baka, 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.